اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعل عملنا صالحا ولوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ikon shi da ganin daman shi gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya sake kaddara haɗuwarmu a wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin Arba'un Nawawiyya, littafin babban malami Ibn Zakariya Yahya Ibn Sharaf An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, tare da fassarar babban malami Zainuddin Abdul Faraj Abdulrahman ibn Shihabuddin ibn Ahmad ibn Rajab Al-Hanbali Al-Baghdadi rahimahullah, littafin Jami'ul Ulum wal Hikam fi sharhi 50 hadithan min Jawami al-Kalim. Allah ya rahamce shi, Allah ya gafarta mai. Yau muna yini na 15 ga watan Al-Muharram, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da yini na 2 watan Agustus, watan 8, miladiya shekara 2023. Kuma wannan shine majalisi na 21 a cikin jerin majalisai da muke gabatar da karatu a wannan littafin. Muna cikin hadisi na 19. Allah ya kawo muna kwanciyar hankali a ƙasanmu da sauran ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. Allah ya ba mu damana mai albarka. Dukkan wanda yake nufin ƙasanmu da fitina, Allah ya muna maganin shi. Allah ya haɗa kawunan 'yan ƙasa gabaki ɗayansu. Insha Allah za mu tashi, 'yan uwa, daidai gabar da muka kwana a karatunmu da ya wuce, shine faɗan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: "Ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda." Ka tuna Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da kake cikin yalwa, Allah zai kama maka lokacin da ka shiga kunci. Wannan sannan muka zo ga cewa inda malam yake mana bayani akan wa'alam, ka sani cewa annama asabaka lam yakun liyukhti'aka. Duk abin da kaga ya same ka, dama Allah subhanahu wata'ala bai rubuta cewa zai kuskure ka ba. Har muka kawo gabar da malam ya ce: "Idan sa'alta fas'alillah, wa idan sta'anta fasta'in billah." Idan za ka yi roƙo, ka roƙi Allah. Kuma haka idan za ka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Uwa, wa'annan gabbai da muka yi karatu a sama, mun yi bayani akan cewa kamar yadda malam ya ambato mana, anna madara jami'a hadhihi alwasiyya, cewa kai kawon dukkanin wannan wasiyoyi na wannan hadisin, ala hadha al-asl, sun ginu ne akan wannan asalin annama asabaka lam yakun liyukhti'aka wa ma dhukira qablahu wa ba'da. Abinda aka ambato kafin wannan wasiya da abin da ya zo bayan shi, mala ya ce mutafarra'un alaihi wa raji'un alaihi wa raji'un ilayhi. An ciro shi ne daga wannan ka'idar, kuma yana komawa ne zuwa ga wannan. An ciro shi daga nan ne, kuma yana komawa zuwa ga wannan. Menene? Annal abda, idan bawa, idan alima annahu lan yusibahu illa ma katabahu Allah lahu min khairin wa sharrin wa naf'in wa darrin, wa anna ijtihad al-khalqi kulluhum ala khilaf al-maqduri ghayr mufid albatta. Idan bawa ya sani cewa ba abin da zai same shi abin da Allah ya rubuta mai, alkhairi ne ko sharri ne, amfani ne ko cutarwa, kuma duk ƙoƙarin halittu da za su yi akan wani abin da Allah bai kaddara maka ba, wallahi bai da wani amfani, ƙoƙarin banza ne. A yi ta yin wani abin da za a yi domin a baka abin da Allah bai rubuta ma ba, ƙoƙarin banza ne. Idan to bawa ya samu ilimi akan hakan, alima hina idin anna Allah wahdahu Gane cewa Allah shine mai cutarwa, Allah shine mai amfanarwa, Allah shine mai bayarwa, Allah shine mai hanarwa. Fa aujaba zalika lil abdi tauhid rabbih. Wannan zai sanya bawa ya kadaita ubangiji shi shi kadai, wa ifradihi bit ta'a, sannan kuma ya kadaita shi da yin biyayya. Wa hifzi hududihi, kuma ya kiyaye ƙa'idodin Allah. Fa innal ma'buda, shi abun bauta, inna ma yuqsadu bi ibadatihi, abin da ake nufi da bauta mai, dan me ake bautawa abun bauta? Dan me ake bauta abun bauta? Kana yi ne domin ka samu amfani ko kuma ka samu kariya akan cutarwa. Da wannan ne Allah ya nuna mana bata da shiriritar waɗanda suke bautawa kuma kai. Allah ya ce ka ce kul afara'aytum ma tad'una min dunillahi in aradani Allahu bi durrin hal hunna kashifatu durri aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikatu rahmati qul hasbi Allah alayhi yatawakkalul mutawakkilun. Allah ya ce ka ce ku bani labari wa'annan da kuke bautawa kuma bayan Allah, idan Allah ya nufe ni da wata cuta sun isa su kare ni? Abinda ake bautawa kuma bayan Allah, idan Allah ya ce za ka yi cuta sun isa su hana ka? Ko idan Allah ya ce zai baka wata rahama, zai maka wani alkhairi, akwai wanda ya isa ya hana ya ce ya ma bakala ma wajen Allah ya ce ba a Allah ba rai da baka a bashi? Allah ya ce dalilin Allah shine mai cutarwa kuma Allah shine mai amfanarwa, ka ce hasbi Allah, Allah ya ishe ni shi kadai. Alayhi yatawakkalul mutawakkilun, wa duk masu dogaro a wajen Allah suke dogaro. Annabi sallallahu alaihi wasallama
Wannan hadisan ba ɗaya ba ne ba.
wani hadisai
Wannan da wannan hannun da wannan.
duk da su ɗaya. Na ga mana ina muna bin gaba gaba ne, muna lafasi gabobin ne na sunan shi.
Kowa wannan ɗan kawo kusa.
Kun ga bakin ayar ai ko? Sai ce qauluhu sallallahu alaihi wasallam, ba shi ba ne ba ƙarƙashin ayar. Yawwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a wani hadisi, wa alam anna fi sabri ala ma takrah khairan kathira. Cikin haƙuri da za ka yi akan abin da bai maka ba, Allah ya aiko ma wani abu sai baka ji daɗin shi ba, to ka yi haƙuri akan wannan, akwai alkhairi mai girma. Kuna tare da ni? Ka sani wani abu wanda baka ji daɗin shi bai zo maka, sai ka yi haƙuri ka raida da shi, akwai alkhairi a ciki. Ya'ani abin da ake nufi mala ya ce annama asaba al-abd, abin da ya samu bawa min al-masa'ib al-mu'lima, na musibu masu raɗaɗi, al-maktuba alaihi, wanda Allah ya rubuta zai same ka, idza sabara alaiha, idan bawa yayi haƙuri akan wa'annan, kana lahu fi sabri khairun kathir. A cikin hakurin bawa zai tashi da alkhairi mai yawa. Idan Allah ya rubuta maka wani abu na musiba, na bala'i, sai ya same ka, sai kai haƙuri, kai masassara ka tashi. A masassarar nan sai kai haƙuri, to za ka tashi da alkhairi mai tarin yawa. Akwai ruwaya ta Umar Maula Afra da sauran sahabbai kamar Abdullah ibn Abbas, wanda akwai ƙari a cikin, yana cewa fa in istata'ta an ta'mala lillahi birrida fil yaqin faf'al. Idan ka iya lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya kaddare ka da wani abu, ka yarda ka yi arrida tare da tabbaci a cikin wani al'amari cewa daga wajen Allah yake, to ka yi. Fa in lam tastati, idan arrida bata yiwu ba, fa inna fi sabri ala ma takra khairan kathira. To ka sani cikin haƙuri akan abin da bai maka ba akwai alkhairi mai tarin yawa. Akwai ruwaya ta wannan misun shi Ali ibn Abdullah, wanda ruwaya ta Abdullah ibn Abbas daga babansa, amma an ce akwai rauni akai. Yake cewa qultu ya Rasulullah kaifa asna bil yaqin? Yace ma manzo Allah, ya dan yi da al yaqin, ya ne yaqin, ya dan yaqin, menene tabbaci? Manzo Allah sai ya ce mai an ta'lama anna ma asabaka lam yakul yukhti'aka. Ka sani duk abin da ya same ka, to dama Allah bai rubuta zai kuskure ka ba. Wa anna wa ma akhtaka lam yakul yusibaka, abin da kuma kaga bai same ka ba, dama Allah bai rubuta zai same ka ba.
Abinda ka rasa dama Allah ce bai ce ba za ka samu. Abinda ka samu dama Allah bai ce ba za ka samu ba. To da Allah idan mutum yana da wannan, menene matsalar? Sai ga kai ta ga duk inda ta zo ma lafiya launi. Sai manzo Allah ya ce fa idza anta ahkamta babal yaqin. Idan kai hakan to kai kai yaqini, ka samu yaqini. Wannan shine yaqin, al yaqin. Wa ma'ana hadha, ma la ya ce ma'anar haka, anna husul al yaqin lil qalbi bil qada'i as-sabiq wa taqdir al madi. Al yaqin shine ana samun shine ga zuciya tana samun al yaqin bil qada'i as-sabiq. Mutum abin da Allah ya zartar mai, abin da tun yayi yake da abin da Allah ya kaddara mai a gaba. Ya'ani anna al-abda yashhad, bawa zai ƙoƙari ala an yarda nafsahu bima asabahu, ya sanya zuciyarsa ta raida da duk abin da ya same shi. Kuma istata an ya'mala fil yaqin bil qada'i wal qadari ala rida bil maqdur falyaf'al. Duk wanda ya iya ya samu yaqini a cikin al-qada wal qadar akan abin da Allah ya zartar mai yayi raida akai to yayi. Fa in lam yastati, idan baya iya yin hakan to sai ya haƙuri. Kusa akwai bambanci tsakanin ar-ridha da as-sabr. Akwai bambanci tsakanin ar-ridha da as-sabr. Saboda darajoji ne guda biyu, duka suna faruwa ne fil masa'ib, a cikin musiba. Menene ar-ridha? An yarda bi dalika. Abin da ya same ka ka yarda hakan daidai ne. Wannan daraja ce kololuwa, ba kowa yake samu shi ba. Kai masassara ya kai gara da kai masassara. Ka zub da wani kuɗin ka ma kuɗin kuɗi kai asara ka je talama da aka yi. Wannan shine ar-ridha. Shine faɗar Allah, ma asaba min musibatin illa bi idnillah wa man yu'min billahi yahdi qalba. Ba abin da zai samu mutum na musiba sai da izinin Allah. Kuma duk wanda ya imani da Allah ya raida da hakan, to Allah zai ciyar da zuciyarsa. Alqama, Allah ya rahamce shi ke cewa daga ƙarƙashin wannan aya, ita hiyar musiba, musiba ce za ta samu bawa, fa ya'lam annaha min indillah, sai tabbatar tana wajen Allah ne, ya sallamar wa yarda, sai ya raida. Musiba ce ta same shi, sai ta daga wajen Allah ne. Shine zaka ji an kagaito wani magabaci an mai rasuwa yana dariya, yana murmushi. Dan me kake murmushi? Sai to kuka zan yi abin da Allah ya shi haka Allah ya zaba. Me ya zan yi da abin da Allah ya zaba? Imam Tirmidhi ya fitar da hadisi na Anas ibn Malik, Allah ya kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum. Allah idan ya so an su jama'a jarraba su yake. Idan Allah yana son ka sai ya jarrabe ka. Idan kuma Allah baya son ka sai ya ƙyale ka haka. Mai yuridillahu bi khairin yusib minhu. Kaji jarraba kala kala. To alama ne na Allah yana son ka. Amma ba jarrabawan kaɗai ba ne ba tsira. Kamar radiya, wanda Allah ya kawo mai jarrabawa sai ya yarda da ita ya zamna, falahu rida, sai Allah ya yarda da shi. Allah ka yarda da mu. Allah ya jarrabe ka sai ka yarda da wannan jarrabawan, falahu rida, Allah zai yarda da kai. Kamar sakhita falahu sukht, wanda kuma ya nuna bai yarda ba sai Allah ya huji da shi. Shi ma Allah ya kira yarda da shi. Shi yasa aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin addu'a yana cewa as'aluka Allahumma inni as'aluka ridha ba'da al-qada. Allah ka datar da ni da yarda bayan abin da ka zartar. Ka zartar min da wani abu, Allah ka sa in yarda da shi. Haka Annabi yake addu'a. Allah wa as'aluka ridha ba'da al-qada. Manzo Allah ya ce ina Allah ina roƙonka ka bani yarda bayan abin da ka zartar. Kaga yarda babban marhala ce. To mi da miye za su sa mutum ya samu yarda? Karatu mu na silsilatu amalul qulub ko tare malam. Shine malam ya ce wa mimma yad'u al-mu'min ila ridha bil qada. Abinda zai sa ka samu yarda ar-ridha, daraja ta ar-ridha, taqiqu imanihi bi ma'ana qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka tabbatar ka kankan ka kore kura, ka bushe kura ko ka karkade kura akan imanin ka da fadar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Allah da yake cewa la yaqdi Allahu lil mu'mini min qada'in illa kana lahu khairan lahu. Allah ba zai yanke wa mu'mini wani abu ba face wani abu sai ya zama mai alkhairi. Allah ba zai taba mu'mini da wani abu ba.
Mumini face koya ne kai ka samu alkhairi a ciki. In asabatu sarra shakara wa kana khairan. Mumini idan ya samu, in mumini ne ba, kaga akwai wanda za a jarrabe shi da daɗi ko? Wala bulukum bisharri wal khairi fitna. Akwai wanda Allah zai jarrabe shi ya bashi walwala da rayuwa mai daɗi. To in mumini ne sai ce Allah ne ya bani, sai gode wa Allah, sai zama mai alkhairi. Akwai wanda kuma Allah zai jarrabe shi da cutarwa, wa yana sabatu darra'a, idan cuta ce ta same shi sabara, sai ya haƙuri, fa kana khairan Allah, wannan sai zama mai alkhairi. Amma wannan ba kowa yake shiga ba, sai mumini. Haka ake kira mu da kowa daga cikin mu mu yarda da wannan abin da manzon Allah ya yi. Mumini baka faɗuwa banza. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzon Allah ka mini wasiya, wasiyatan jami'atan mujiza. Yace wasiya wadda take haɗaɗɗiya kuma a taƙaice. Ka mini wasiya a taƙaice kuma wanda ta haɗa komai da komai. Manzo Allah ce la tattahimu Allah fi qada'ihi, kada ka rinka tuhumta Allah a cikin abin da Allah ya zarta, kace Allah wai ni na maka, ce ni Allah ba kawai dai gashi nan Allah ya yi ka talaka, ya ka rinka jin haushi. Kada ka rinka tuhumtar Allah. Duk matsayin da kaga Allah ya yi ka, Allah ba dan baya son ka ba ne ba, in kai mu'mini ne. Qala Abu Darda, Abu Darda yake cewa inna Allah idza qada qada'an ahabba an yurda bihi. Idza qada qada, Allah idan ya zartar da wani abu, to Allah so yake a yarda da shi. Shine Ibn Mas'ud yake cewa inna Allah bi qistihi wa adlihi. Allah dan adalcin shi da yin daidai ɗinsa. Ja'ala ruha wal farha fil yaqini war ridha. Allah ya sa kwanciyar hankali da jin daɗi yana cikin al-yaqin, imani da yarda. Kana so ka samu kwanciyar hankali? Kana so ka samu jin daɗin da babu kamar shi? To ka zama mai yaƙini, imani da Allah kuma da mai yarda da duk abin da Allah ya sauko maka. Ba kai babu tasiri, ba kai ba hawan jini. Irin hawan jini na ɓacin rai ka gama da shi. Idan kana da imani da yarda, to kai kullum cikin farin ciki kake. Waja'ala al-hamma wal hazan fi shakki was sukut. Allah ya sa dukkan wata damuwa da bakin ciki a cikin shakka da kuma nuna yin raida akan abin da ya samu mutum. Abu ya fara ya ce ai shi bai yarda da wannan ba, ya ta damuwa kansa, to ya haɗu da bakin ciki, ba shi ba magani. Allah ya sa farin ciki da kwanciyar hankali a cikin imani da yarda. Allah ya sa bakin ciki da damuwa a cikin shakka da ƙin yarda. To menene yarda da Allah? Shine farrida, abin da ake cewa rida, Allah ya tamanna ghaira ma huwa alaihi. Kada mutum yayi burin wani abu, yayi burin sabanin abin da ya same shi. Farin ciki ne, kada ka ce dama ni dama ban da. A'a, mumini bai haka. Wani abu ne na bala'i, kada ka ce dama bai zo ba. Wannan shine yarda. Da ni da kai muna iya ya zama mun shiga kunci, mun shiga kunci, haka Allah ya kaddara, kawai na yarda haka ne. Habba tsoki kaza kaza shakwa abubuwa ga sunan, Allah ya ruha mana asiri. Allah ya ruha mana asiri. Wannan shine yarda. To ka kuma ba kowa ba zai iya samu wannan, sai dai a kwatanta, amma kuma shine abun nema, shine abun nema ga dukkan wanda yake son tsira duniya da lahira. Kidan wannan shine ar-ridha. Can bayan abiyatin nan da kuka gani da malaika guda uku, za mu tsallake can abiyati, ga wasu abiyati can guda uku. Daraja ta biyu, mun ce daraja biyu ne ko? Dukkan a ƙarƙashin musiba, da ar-ridha da as-sabr. Mun ga shi meye yarda ko? Yarda shine kada kai burin sabanin abin da ya same ka. In farin ciki ne, kada kai burin sabanin farin ciki. In bakin ciki ne, kada kai burin shi. Ko me ya same ka daidai ne. A darajatu saniya shine as-sabru, haƙuri. Shi me haƙuri? An yasbira al bala. Bala'i ya san kuma ya kai haƙuri.
Hadhihi liman lam yastati ar-rida bil qada. Wannan shi kuma daraja ce aka dan kawo ma wanda baya iya yin haƙuri, bayan baya iya arrida sai ya haƙuri. Eh, baka iya rida to kai haƙuri. Kenan rida falala ce wanda manyan mutane suke samu, shi kuma haƙuri wajibi ne. Duk wanda bai yi haƙuri ba to ya shiga uku. Wajibi ne haƙuri, shi kuma a cikin haƙuri akwai alkhairi mai tarin yawa. Wala bai jima ba wani ne yake gaya mu da yana cikin wani yanayi, ya ce malam wani, na ce na'am. Ya ce na yi ta tunanin sirrin ɗaukaka da Allah ya bani, ya ce kawai haƙuri. Sai ke karanto mini wa'ansu abubuwa, ya ce wallahi sai na yi haƙuri, sai gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka ni. Haka ne, wa fi sabri khairun kathir. A cikin haƙuri akwai alkhairi mai tarin yawa. Don Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da shi, kuma ya yi alƙawalin zai saka yawa masu haƙuri. Kana tamani Allah ya saba alƙawari? Allah na cewa inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sani dai Allah shi yana cikewa masu haƙuri ladansu ba tare da kilgawa ba. Dumbuzo musu ake. Malam ba wuce dumbuzo musu ake.
Mm.
A wata ayar Allah ya ce wa Bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mm.
Allah ya ce ayi albishiri ga masu haƙuri waɗanda idan musiba ta same su inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. To kun ga ashe bambanci tsakanin haƙuri da arrida. Alfarqu bayna ar-rida was sabr. Menene as-sabr? Kaffu an-nafsi wa habsiha an suqti ma'a wujud al-alam. Mutum ya kame ransa, ya hana ta ƙin nuna ƙin raida. Tana so ta nuna ya ka kiya ka daddanne ta. Kana ƙunewa ta ga ciki. Cikin kai na balbalin bala'i, zuciyarka kana shiga damuwa, kana shiga kunci. Amma kuma a gehe ɗaya in ka shiga addu'a kana Allah ka yaye mana wannan kuncin da kake. Wannan shine haƙuri. Ranka za ka yi tafa mutuka da shi, ka danne shi, ka hana shi. Kada ranka ya nuna rashin yarda da wannan abin. Ga kana jin ba daɗi, kuma a gehe guda kana addu'a Allah ya yaye ma wannan halin. Shi mai arrida bayya wannan. Shi mai rida abin idan ya zo mai duk ɗaya ne. Kamar dai ƙarago, ka san ƙarago idan ya faɗi ƙasa ko? Eh, ka idan ka ji ka ce a ya faɗi ba daidai ba. Ko ina daidai ne ko? To haka shi mai arrida abin yadda ya zo mai duk ɗaya ne, shi mai haƙuri abin ya zo mai ba daidai yadda yake so ba, yana ƙoruwa, amma kuma yana ƙoƙarin danna ransa akan hakan nan, kuma yana fatan Allah ya yi mai. Shi ne as-sabr. Wala Allah wannan diya daga cikin muna iya ƙoƙarin kwatanta hakan ko? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa anna an-nasra ma'a as-sabr. Manzo Allah ya ce to ka sani annan nasara, ita nasara, malawa shi ya ce nasara ko? Annan nasara ma'a as-sabr, ita nasara tana tare da haƙuri. Wannan ya daidai da faɗar Allah, qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu Allah kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah, Allah ya wallahu ma'as sabirin. Wannan da suke da tabbacin haɗuwa da Allah da suke cewa kaga suka yi haƙuri kenan, suka ce ai nawa ma za ka samu ‘yan kaɗan sun ci galaba akan jama'a da yawa da izinin Allah. Allah yana tare masu haƙuri kenan, haƙuri suka yi sai Allah ya ba su nasara. Allah yana cewa in yakun minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn wa in yakun minkum alfun yaghlibu alfayn bi idhnillah. Sai Allah ya ce wallahu ma'as sabirin. Allah ce idan masu haƙuri 100 daga cikin ku suka tsaya to za su iya karawa da masu haƙuri wannan mar kafirai 200. Masu haƙuri 1000 za su iya karawa da 2000 na kafirai da izinin Allah. Allah yana tare masu haƙuri da haƙuri. Amma kaga ashe wajen jihadi Allah yana nuna cewa haƙuri, idan aka yi haƙuri kai ɗaya za ka iya ma mutum biyu. Amma idan baka yi haƙuri ba aka yi wata tsawa sai ka ruga da gudu. Shi ne aka sa ake aka yi cewa Umar yana ce ma wa'ansu lattijawa na Bani Abs, ya ce bima qataltumun nas, menene sirrin yaƙon mutane kawai ta galaba da mutane? Qalu bis sabri, suka ce haƙuri kawai. Sirrin shine haƙuri. Lam nalqa qauman Illa sabarna lahum kama sabaru lana. Ba mu taɓa haɗuwa da mutane ba a filin daga face haƙurinmu ba zai gaza ba da haƙurinsu. Ma'ana in ba su gudu ba, mu ba za mu gudu ba. To shi ne sirri. Kun gani? Haƙuri da dagiya shi ya ba su daman cin galaba akan mutane. Wani sau da yawa za ka ga ya kusa cin nasara sai ya bari. Sai haƙurin shi ya tsaya daga nan ko ya faɗi. Ya faɗi. An samu magabata suna cewa kulluna yakrahu al-maut wa alamu al-jarah walakin natafadalu bis-sabr. Kowane daga cikin mu baya son mutuwa, ko akwai wanda yake son ya mutu? Kowane idan aka soke shi yana jin zafi. Sahabbai ma haka ne suka ce, sai dai menene fifiko da za mu rinka yin gaba gaba? Haƙuri ne. Da tafadul bis sabr. Mu haƙuri gare mu, su ba su da haƙuri. Ilmu qala yake cewa ash-shuja'a sabru sa'a. Gwanzartak wani jajircewa da jarumta shine haƙuri da zaka yi na ɗan lokaci kaɗan. Jarumai maharrata alƙur'ani, kasan me wannan sirrin? Ɗan haƙuri suka yi. Suka ɗan haƙuri, suka yi ƙin barci na wani lokaci, suka yi haƙuri da danna salula, suka yi haƙuri da surutan banza, suka je suna so su jewa, suna so suka yi ɗan haƙuri sa'a, shike da zai suka zama jarumai ana nuna su. Ya ce wannan Imamu Basri ne, ya ce wannan Imamu Shafi'i ne, ya ce Imamu kaza ne, ya ce Imamu kaza. Imamu kaza nan da kaji duka gaba ɗaya sabru sa'a
Gaskiya
ne.
ɓata lokaci ya zama mana illa.
Ya zama ruwan dare.
Wallahi shi ne tabbas.
Kai, Allah ruha mana asiri. Ba ɓata lokacin daɗi gare shi ba. Yana da daɗi, amma haƙura za mu yi bari.
Amfani da
Haƙuri za mu yi mu bari. Idan muka yi haƙuri ɗan kaɗan, shi kenan za mu ci galaba. Yanzu misali, yanzu akwai 'yan wanda suka yi jarraba, ɗalibai da suka yi bak. Akwai wanda shi ya yi haƙuri ya tsaya ya rinka zuwa exercise yana bin kai, shi ya kasa yi. Gashi yanzu ana ta za a sake ma masu kaza da kaza. Wani ya yi ƙoƙari a lokacin can, sai ya haƙuri ya kashe kanshi. Shikenan sai wani wahala, yanzu su duka sun zama ɗaya. Da kai wahalan da bai shi bai wahalan ba, sai dai ya fifice ka shi saboda ya cimma burin shi. Wani shine ash-shaja'a, jarumta, sabr sa'a, haƙuri da lokaci. Yanzu misali mutane da wani yana son barci ba kansa ake, yana so ya tsaya fada ya sha shayi, yana son kaza, wani yana son wannan duka, yana so ya tsaya ya rinka labarin an yi kure ta, an yi kaza, ƙarya da gaskiya, amma zai ɗauki haihuwar shi je gona. Wani a gona yana ta noma, kana ganin baya so ya zo ya zana cikin jama'a. Me yake tunawa? Nan da 'yan watanni zai zo yana auna, yana na yi kilo kaza, kai kuma baka yi kilo ko ɗaya ba. Haƙuri ɗan kaɗan idan yayi, to shikenan. Ashuja'a sabru sa'a. Kuma mu ɗauka akan bisunan shi, wani bisunan shi gwabzawa. Da za ku gwabza tsakaninku da makiya, wannan ya huto, wannan ya huto, idan ɗaya daga cikin bai yi haƙuri ba zai buga da gudu, amma wanda ya haƙuri shi ganin zai ci galaba. Kaga wannan kuma a kowane fanni, a cikin jihadul adu, akwai a cikin jihadun nafs wal hawa, cikin wai sunan shi yaƙar ranka, yaƙar son rai da sauransu, za ka samu cewa ɗan haƙuri idan kai kaɗan shi kenan ka wuce wannan haƙuri. Jihadi dama ka san kala kala ne. Akwai jihadul kuffar, akwai jihadun nafs wal hawa wal shaitan, akwai jihadi da za a yi na kafirai, akwai jihadi na rai da bin son rai, da jihadi na shaitani. Wanda duka jihadi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al mujahidu, ai mujahidi ma in kana neman mujahidi na gaske, man jahada nafsahu, wanda ya yaki kansa, ba wanda zai wuta fa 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 a wanda ya yaki kansa shine mujahidi. Wancan mujahidi ne, amma mujahidi na gaske na farko shine a sahun farko shine wanda ya yaki kansa. Abdullahi Ibn Umar, wani ya tambaye shi anil jihad, ya ce jihadi yaushe za a yi jihadi? Ya ce ibda bi nafsika, Jihadi ai da kanka cikin gida za ka ware jihadi, ka fara da ranka tukun. Fajahidha wabda bi nafsika faqtuha. Fara da ranka ka yaƙe shi, ka fara yaƙar ranka haka ya fata-fata da ita tukun. Baka iya yaƙar ranka ba, kana tsakan jihadi, idan ka ga kayan mutane sun girma za ka ɗauka, ina jihadi? Kana cikin jihadi ga abubuwa nan, kana baka iya yaƙar ranka ba akan abubuwa waɗanda za su amfane ka ko bani abubuwan da za su cutar da kai, ina magana jihadi? Muna tambaya ne a irin wannan rayuwa tamu, in jihadin ma ake yi, an muka je za mu iya? Allah ba ni jihadi da za iya a irin wannan rayuwa tamu. Ko da akwai jihadin ma, kawai tabarniya za a yi ta yi, tabarniya za a yi ta yi. Allah ruha mana asiri. Ibrahim Adham yake cewa haddathana thiqa, ya ce wanda muka raida da su sun ba mu labari, an Ali ibn Abi Talib, sun samo zance daga Abu Ali ibn Abi Talib yana cewa awwal ma tunkiruna min jihadikum anfusakum, farkon abin da za ku kyama na jihadin ku shine jihadin rai. Yau kowa idan ka gani, in ka ga yana magana akan wani ko ta ɓanna, to ɓannar da yake na cikin aljihun shi ko cikin ƙirjin shi ta hito wanda yake magana akan. Kuma idan da za a zo a mai magana akan ɓannar tashi, to tashi duniya, tashin duniya ne. Haka Ibrahim bin Abi Alqama, wasu mutane suka zo daga yaƙi, an dawo daga yaƙi, sai ta bai to madalla, qad ji'tum min al-jihad al-asghar, yanzu kun dawo daga ƙaramin jihadi, amma fa'altum fil jihad al-akbar, so mi kuka yi, menene ƙoƙarin ku wajen babban jihadi? An ida ya fafatawa tsakanin kafirai da musulmai, eh to kun dawo daga ƙaramin jihadi, yanzu an yi ƙaramin, ya babban jihadi? Qalu wa mal jihad al-akbar, suka ce yanzu akwai wani sauran jihadi bayan wannan fafata da muka yi? Jihadul qalb. Ai babban jihadi na shine yaƙar zuciya, yaƙar zuciya. Haka ana rawaito hadisi na Sa'ad ibn Sinan daga Anas, Allah ya kara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa aduka alladhi idza qatalaka adkhalaka aljanna wa idza qataltahu kana nuran lak, wa inna ma a'da aduka nafsak allati bayna jambayk, aw kama qala alaihi salatu wasallam. Manzo sallallahu ya ce maƙiyin ba shi ba ne ba maƙiyin da idan ka yaƙe shi, idan ya kashe ka zaka shiga aljanna, ko idan ka kashe shi zaka samu salama, addini zai yadu. Ba shi ba ne maƙiyinka na gaskiya. Maƙiyinka kafirai da ake yakan su, da me ake yakan su? Muna yakan su ne don mu kakkashe su? Da me ake yakan su? Su shiga musulunci, dan kare kanmu daga fitinar su. Amma manzo Allah ya ce to wannan ba shi ba ne maki na dindindin, maƙiyin da zaka yakan shi har ƙarshen rayuwarka shine ranka. Ranka shine maƙiyinka na farko. Da Abubakar Siddiq da lokacin da ya ba Umar radiyallahu anhu khalifanci, ya sanya shi khalifa, yana mai wasiya, sai ce inna awwala ma uhaddiru, farko abin da nake gargaɗin ka da shi, ya ce nafsaka allati baina jambayk, ranka nan da yake kirjinka, wannan ranka dai shi nake ma gargaɗi, ina ma gargaɗi da ranka. Fa hadha al-jihad yahtaju aidan ila sabr, ya karra yana buƙatar haƙuri, shi yana buƙatar haƙuri. Duk wanda ya iya yin haƙuri fi mujahadati nafsihi wa hawahu wa shaytanihi, wajen yaƙan ransa da bin son rai da shaiɗaninsa, to hasala lahu nasr, zai samu nasara, zai samu riba, zai mallaki kansa, zai zama babban mutum, zai zama babban mutum. Amma duk wanda ya kasa yaƙar ransa, ga yana taɓarniya, sai ga abokan makarantar shi kowa ya yi aribe, shi bai aribe. Ga abokan ka can sun haye, kai kana can ƙasa. Saboda me? Kai baka yaƙi ranka ba, ka ƙyale ranka, kana bi son rai, ka ƙyale shi duk abin da ya ce ba ya kace eh mu je masoyina, alhali shi kuma maƙiyinka ne. Ranka baya so maka alkhairi, ranka, ranmu da muke gani haka, Allah bai so mana alkhairi. Duk wanda ya ce ran shi zai rinka biya ma buƙata, ya shiga uku. Duk abin da ranka yake so shi za ta biya ma buƙata, ka shiga uku. Kada mu rinka biya ma son rai, son ranmu zai kai mu zuwa ga halaka. Ibn al-Mubarak Yake cewa man sabara fama aqal man yasbir, wa man jaza'a fama aqal man yatamatta. Yace duk wanda yayi haƙuri, amma kaɗan ne suke haƙuri, kaɗan ne suke haƙuri. Duk wanda ya haƙuri to ba zai taɓe ba. Duk wanda ya ƙi yin haƙuri to wallahi ba shi ba jin daɗi. Duk wanda ya ƙi yin haƙuri a rayuwa, in baka da haƙuri a rayuwa ba kai ba jin daɗi. Mulki wannan ka'ida. Masu haƙuri su suke moriya. Marar haƙuri a rayuwa wallahi yana wahala, yana gasa kanshi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa alam anna nasra ma'a sabr. Ma'ana inna nasra ma'a sabri, lalle ita nasara tana tare da haƙuri. Wanda kuma mun yi ishara zuwa ga nasara fil jihadain, jihadin nafs, jihadin adu. Duk wanda ya haƙuri a ciki to zai samu galaba. Sai manzo Allah ya ce wa innal faraja ma'al karab. Ma'ana yayewa tana tare da kunci. Yayewa tana tare da kunci. Idan aka shiga damuwa, aka shiga takurwa, aka ji babu wajen tafiya, to nasara tana nan kusa. Shine Allah yake da huwa alladhi yunzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatahu. Allah shine mai saukar da ruwa bayan mutane sun ɗauke tamahani, kamar halin da muke ciki yanzu. Wani ce anya bana damanan nan ba akwai matsala. In ka je wani waje kaza har yanzu ana shifka, wani waje ruwa na farko ba musu ba na boka. To lokacin da bayi kowa yanzu ya fara damuwa da abin da ake faruwa, ya san cewa babu wajen tafiya, to a lokacin Allah yana kawo sauƙi. Allah yana kai bayi zuwa ga irin wannan matsayi ne domin bayi su tuna suna da Allah shi kadai, shi kuma Allah ya kawo musu rahama. Mun shiga damuwa yanzu, kowa da kowa mai yana kuka, babu ruwa, ciyawa ta fara bushewa, akwai matsala, ƙwari suna can yi amfani, akwai matsala. To Allah ya ce a wannan lokaci shi kuma Allah zai saukar da ruwa, ya zo kuma ya sa rahamarsa, sai a dawo ana dariya. Allah ka tausaya mana, ka sa rahamarka a cikin yanayin. Allah ka sauka mana da ruwa mai albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa dhahika rabbuna min qanuti ibadihi wa qurbi ghairihi. Ba Ubangijinmu yana dariya akan yanda bayi wai suka huda tsammahani, shi kuma alhali nasara tana kusa. Bayi sun huda tsammahani suna ga ba a ruwa bana, ba da mana, mai ciwo ya buga ya ce babu. Duk wani mai hasashe da mai ƙarya sun yi, sai Allah ya ta mana dariya. An ƙi da ƙarya, an ƙi da komi, sai Allah ya saukar da rahamarsa. A wani hadisi Allah subhanahu wa ta'ala mai kama da irin wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa fihi alima Allah yawm al-ghaib annahu yushrifu alaykum al-layli qantaini fa yadhillu yadhak hatta alima anna ghayrakum ila qurbi. Allah subhanahu wa ta'ala ya san lokacin da ya sauka mana da ruwa, sai abun yanayin ya kai mu zuwa ga wani yanayi wanda kowa daga cikinmu ya kariya, zukata su nuna cewa babu wajen tafiya. Shi kuma Allah subhanahu wata'ala ya sani cewa yadda muke cewa ba wajen tafiya, nasara Allah tana kusa da mu. Shine ma ya ce wal ma'ana annahu subhanahu yu'jib, Allah yana mamaki min qanuti ibadihi, yanda bayi suke wuda tsammani inda ihtibasi al-qatari anhu, lokacin da Allah ya riƙe ruwa, wa qanutihim suka huda tsammani, wa ya'sihim anir rahma, suka huda tsammani akan rahmar Allah. Wa qad iktaraba waqtu farjihi, kuma alhali lokacin yayewa ya kusa, wa rahmatihi li ibadihi, da rahmar Allah subhanahu wataala, bi inzalil ghaithi alaihim, daga hanyar sabko musu da ruwa, wa taghyirihi li halihim, Allah ya canza musu wannan yanayi, kuma la yash'uruna, kuma su ba sani ba. Bai ba sani ba, suna cewa da mana ut ya zo ba rawar haka, shekaru mu ba mu sani ba, da an ce yau ut, gobe turuwa ut, ba a yi ruwa ba, a yi kaza ba. Allah yana kallon mu. Allah ya san yaushe zai mana ruwa, ba ruwan shi da wata turuwa ut. Allah ya sani Idan muka koma wajen Allah subhanahu wataala zai ja mana damana har lokacin za mu ci amfani. Shi Allah ya fa idza asaba bihi man yasha'u min ibadihi idza hum yastabshirun wa in kanu min qabli an yunzala alaihim min qablihi lamublisin. Allah ce idan Allah ya saukar da ruwa, waɗanda aka musu ruwa sai suna albishiri a tsakanin, suna murna. Ko da su a can baya kafin a saukar musu da wannan ruwan, kafin a saukar musu da wannan ruwan sun kasance cikin ruɗani, ba su san ma ina za su sa kansu ba. Amma yanzu Allah subhanahu wata'ala ya sauka musu da ruwa, sun shiga cikin farin ciki. Kamar yadda Allah yake akaito mana akan annabawan sama, hatta idza stai'asa rusulu wa zannu annahum qad kudibu ja'ahum nasruna. Idan manzanni suka je suka yi da'awa, sai Allah subhanahu wata'ala ya sanya makiya su taso musu ta ko ina, wannan ya karyata su, wannan ya karyata su, sai su ɗauka ma shikenan ba wanda zai imani da su. Allah ce za a ku nasruna, sai nasarar mu ta zo. Ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai karanta tarihi manzo Allah zai sha mamaki. Manzo Allah aka da babban shi ya rasu, Khadija ta rasu, Allah ya ƙara da gare ta. Manzo Allah ya babu wani yanzu mai bashi kariya. Ya fita ya je Taif, ko jama'a Taif za su amshe shi wata guda, a ƙarshe suka jejehe shi da duwatsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito cikin matsala cewa yanzu fa shikenan babu addini ya tafi da wuya. Allah ya ɗauke shi Isra'ila mai ra'i da shi. Manzo Allah yana zaune a cikin garin Makka cikin wahala, ba wanda ya imani da shi, sai Allah ya turo mai mutane daga garin Madina. Ja'ahum nasruna. Ana nan kafin wata shekara manzo Allah ya kaura har ya koma garin Madina, yayi sansani, yayi ƙarfi, ya zo ya yaƙi garin Makka. Kaga lokacin da suka hudda tsammani sai nasarar Allah ta zo musu. Shine Allah subhanahu wataala yana ba mu labari, am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalu min qablikum massatuhum alba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu salati hatta yaqula ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah. Salati ala inna nasrullahi qarib. A duk lokacin da bawa ya shiga kunci, ya shiga damuwa, har yaushe ma nasarar Allah za ta zo, to nasarar Allah ta zo, tana kusa. Kaga irin wannan yanayi da muke ciki, albishirinmu damana tana kusa. Wannan shine ka'idar Allah, wa innal faraja ma'al karb. Yayewa tana tare da kunci. Lokacin da aka je damuwa ake kwami ya katsaya, to shi kuma Allah subhanahu wataala ba abin shi da ya tsaya, yana yin hakan ne domin bayi su koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ba mu labarin Annabi Yaqub lokacin da yake ta ma ƴaƴansa, ya ce ya bari yadhhabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi wa la ta'asu min rabbillah. Annabi Yusuf dan Annabi Yaqub, Annabi Yaqub ya rasa Annabi Yusuf shekaru, sai aka zo ga ɗan shi ma ƙanan Annabi Yusuf shi ma yanzu an je an kama shi. Shekaru da shekaru yana roƙon Allah ya maido mai Annabi Yusuf. An ce mai kura ta canye shi, amma shi a zuciyarsa a wajen Allah yake nema, inna ma ashku basi wa huzni ila Allah. Damuwa ta da bakin ciki ta ce ina kai kuka na ne wajen Allah. Wani za ka ga ya shekara 40 yanzu baya da gida baya da kaza, ya ce a shi ke ni da talauci zan mutu. Har ya zub da kaca. Baya tsayawa ya ce a kayya, ai matuƙar ina da rai nasara tana zuwa, an ƙare nasara za ta zo. Bai yin haka sai ce a shikenan ta ƙare, a ta ƙare mana. Annabi Yusuf ce idhabu ku tahi fatahassasu, ku je ku dan dubo, ku yi bincike kan labarin Yusuf da ɗan uwansa, wala ta'asu min rabbillah, kada ku taɓa hudda tsammani akan taimakon Allah, rahamar Allah, kada ku zama masu hudda tsammani. Ka gani haka Allah yake ba mu labarin kisoshi daban-daban. Annabi Nuh shekara 1000 ba shekara 50 yana wa'azi, amma Allah ya zo ya tsiratar da shi. Annabi Ibrahim cikin wuta aka sa shi, amma Allah subhanahu kaga ƙarshe ne dai ko an shiga wuta sai me, sai babba kuwa. To a lokacin da aka shiga irin wannan sai Allah ya ce sanyi za ta yi babu mutuwa. An shiga wutar kamata ya yi shikenan an mutu ko? Sai Allah ya ce to ba a mutuwa.
Ma'al karb. Yayewa tana cikin kunci. Annabi Yunus an zo an jefa shi cikin ruwa, kihi ya zo ya haɗe shi, ta ƙare mai ko ba ta ƙare mai ba? A cikin ruwan in kihin ma ya sako shi mi zai a cikin teku? Mutuwa zai. Sai Allah ya sa kihin ya fito da shi daga ruwan ya fidda shi waje. Wa annal faraja ma'al karb. Annabi Musa da shi da jama'arsa sun zo bakin ruwa, teku, gaba ruwa, baya Fir'auna jama'arsa. Kai da kaji Fir'auna ka samu matsala ko? Baya Fir'auna da jama'arsa, gaba kuma ruwa. Mutanen suka ce inna lamdu, an gama da mu. Ya ce kalla inna ma'i rabbi sayahdi. Ce Allah yana tare da ni. Sun hallaka? Ba su hallaka ba. Ba su hallaka ba. Duk da waje ya matse musu ruwa da maki, amma ba su hallaka ba. Ba su hallaka ba. Wa an babu damana, babu damana, babu ruwa, utu ya zo. Wannan ba zai hana ba a samu damana ba. Wa annal faraja, wannan alkawari ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Muhammad to ga kwata-kwata shi da Abubakar Siddiq sun huto bayansu, kafirai suna biye da su, har tukuici aka sa na raƙumi 100, duk wanda ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam raƙumi 100 za a bashi. Aka fantsama daji, aka fantsama daji, ana neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka zo suka shiga cikin kogo. Bakin kogon sawunsu aka biyo, sai da aka zo bakin kogo. Suna cikin kogon kawai a leƙa kogon a gansu. An zo an tsaya, Abubakar ma ya ce shikenan sun kashe mu, sun kashe mu annabi. Ya ce ma zannuka bisnaini Allahumma salisu. Ne kake wannan? Mu biyu ne amma Allah ne na uku. Ya ce la tahzan inna Allah ma'ana. An kama su? Ba a kama su ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsira. Ranar Badar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun huto da shi da sahabbai 310 wani abu. Sun huto ne da niyyar kawai ga tawaga Abu Sufyan da ƴan jama'a shi sun to aje a tare su, a tsoratar da su, a amso dukiyar musulmai a maido musu. Suna fita Abu Sufyan ya samu labari. Ya samu labarin ga jama'ar manzo Allah sun huto domin su tare shi. Sai ya sake hanya ya aika ma mutanen Makka, to Muhammadu ya huto zai tare ya amshi dukiya, ku zo ku tare dukiyar ku. Suka huto su tare dukiyar, shi Abu Sufyan ya samu ya kewaye su, manzo Allah ba samu ba. Su kuma wa'ancan sun huto su yaƙi manzo Allah da makamai a shirye. Sun huto da makamansu a shirye su yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Manzo Allah ba su huto da niyyar yaƙi ko bai ce ma sahabbai yaƙi za a ba. Allah ya ce to yanzu yaƙi za a yi. Za ku yaƙi wa'annan jama'ar da suka shiryo wanda sun linka ku kashi uku. Ku ga kunan ba ku shiryo ba, ku 300 da wani abu, su 900 da wani abu. Kuma yaƙi za a yi. An kashe su manzon Allah? Ba a kashe su ba. Su suka ci galaba akan wa'annan jama'ar da suka yi shirya. Ranar al-Ahzab, ranar da aka zo aka kewaye garin Madina, kafirai ta ga ko'ina, ana tsakan haka ma aka samu irin kafiran da ake zaman amana da su. Allah raba mu da mayar wanda za a amince mai ya ci amana. Kafiri ne an yarda da su daga cikin gida, suna daga cikin gidan ma aka samu ɓallewar su kuma. Irin ɓallewar nan na cikin gida, irin cin amanan cikin gida. Sai ga kafirai sun ɓalle musu. Matsala ta zama waje daga ciki ko? Shi da Allah ce, "Iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum," daga ko ina. Wa iz zaqatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tazunnuna billahi zununa. Hunalika butuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Daga ko ina a cikin gidan sun leke da makiya, wajen ma makiya. Ana hakan sai da suka ga babu wani matuƙa iska, Allah ya sa ya kore makiyan nan gaba ɗaya.
Amma su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba komi ba. Shine innal faraja ma'al karb. Kaga yayewa yana tare da ku. Ya an shiga damuwa ake samun yayewa. Idan kaga damuwa ta kai ma ka kai ƙarshe, to nasara ce za ka yi. Da kaga damuwa ta kai ma, duk lokacin da ka ji yanzu haraka ta gwabranci ko tuzuranci ta sha ma kai, abin yana damun ka da shi kake kwanci, to ka kusa yin aure.
No. Gaskiya ne.
Fa inna ma'al usri yusra. Sai manzo Allah ya ce kuma ka sani dukkan kunci yana tare da sauƙi. Shi ma dai ayoyi na Alqur'ani, Allah ya ce sayaj'alu Allahu ba'da usrin, da sanu Allah zai kawo bayan kunci, Allah ya kawo sauƙi. Sayaj'alu Allahu, da sanu Allah zai kawo ma bayan kunci da ka shiga, Allah zai kama sauƙi. A suratul Sharh Allah ya ce fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Dukkan wani kunci yana tare da sauƙi, kuma dukkan wani kunci yana tare da sauƙi. Al-Bazzar yana cikin Musnad shi ya fitar da wani hadisi da Ibn Abi Hatim, lafazin Anas ibn Malik yake cewa law jaa al-usr, inda wani kunci zai zo yayi farat ya shige wani rami, shiga shi ke da wuya, sauƙi zai zo shi ma ya farat ya shiga su yi kokwa kuma ya koro kuncin. Haka rayuwa take. Da kunci ya shiga waje, to sauƙi zai zo da gudu, baya barki. Akwai wasu ƙwayoyi a jikin ɗan adam, jikin fatarka, jikin ko'ina Allah ya sanya su, kamar yadda masana suke cewa da cuta ta zo maka, yanda cuta take zuwa to haka suke zuwa kuma a guje a ta yaƙi. Za su yi ta yaƙi, gulobila ake ce musu, za su zo su yaƙi cutar da ta shigo jikinka ta ko'ina. To haka Allah ya sanya sauƙi, shi aikin shi duk inda ya ga kunci ya mai aiki, da ya ga kunci zai je ya fafutuke shi, bai ya barin kunci ya saraka. Da kunci ya shiga wani waje, to sauƙi zai zo da gudu ya kore shi. Allah ya ce fa inna ma'al usri yusra. Shine wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa har abada wani kunci guda ɗaya lan yagliba usrun yusrayn, kunci guda ɗaya ba zai taɓa galaba ba akan sauƙi guda biyu. Saboda Allah da ya ce fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Abin da yake a ka'ida na larabci, idan kan suna ya zo da nakira ya maimaita a waje daban-daban, ma'ana ya kurman suna ya zo a waje daban-daban, to wancan kurman sunan ba shi ba ne wannan kurman suna. Amma idan suna zo da ma'arifa, ya zo da alif wallah misali, to ku ya maimaito ko so 100 ya maimaito, to wannan dai abin da shi ake nufi. To idan ka ne ka duba ayar fa inna ma'al usri, zaga al usr da alif wallam yake a wata aya ma al usr, to wancan usr na wancan ayar shine al usr na wannan ayar. Amma yusrun da yake cikin wancan ayar ba shi ba ne yusrun da yake cikin wannan ayar. Shi yake nuna cewa ashe sauƙi da yawa yake tare da kunci guda ɗaya. Shine lan yagliba usrun yusrayn. Sauki guda biyu ba za su ga wannan sauƙin kunci guda ɗaya ba zai taɓa cin galaba a kansu ba. Don haka mu zama masu haƙuri da juriya. Kunci, dukkan wani kunci yana tare da sauƙi. Allah subhanahu wata'ala yana cewa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara da Allah subhanahu wata'ala, to Allah subhanahu wata'ala ya isa, ya isa mu. Na ba mu da wata kissa na Ibn Auf da aka kama ɗan shi ko aka tafi da raƙumin shi, ya zo ya kawo ƙara wajen manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, ka je kai ta la haula wala quwwata illa billah. Ina la haula wala quwwata illa billah da shi da matar shi. Kai sai da suka ji ana kuma sa musu ɗaki gida. Wane ne? Auf. Ya ce wa rabbul ka'aba Auf. Auf ne, Auf ne, Auf ne. A tamanin su sun rasa Auf har abada. Amma Allah subhanahu wata'ala ya kawo musu Auf hada ribar baka. Shine Al-Fudayl yake cewa Al-Fudayl ibn Iyad yake cewa wallahi law ya'ista min al-khalq Da bawa zai hudda tamahalin halittu gabaki ɗaya, hatta la yuridu minhum shay'an, har ka zama kai a wajen mutane baka buƙatar kwami. Mu riƙe wannan. Da a ce ka ɗauki wannan ƙa'ida a rayuwa, ka hudda tsammanin kowa zai iya kama wani abu, ka zama baka buƙatar kowa daga wajen kowa, da ataka maulaka ma turidu, da Allah ya baka duk abin da kake so. Idan ka ɗaukan ma kanka kai ba wani wanda kake tsammani ya kama. Yau haka muke, mutum yana tsammani masu yake wani ya kira shi bashi miliyan 2 ko ya bashi kaza kaza, yana ta lissafin tuna. Ka hudda ma ranka cewa wannan abu wani zai baka wani abu, ko wani zai kiraye ka, har wani mutum da amai sai Allah sa al'izza ne zai daga. Wai zai daga mai Allah sa al'izza, bai aiki ba, bai aje ba, bai koyi ba, kawai mai sai kilili al'izza ne. Inda zai ga mai sai al'izza ma su mai babban fit zai ce kawai an turo mai kuɗi. Sai ya je ya ba da kati a duba, ashe ba tura mai kuɗi ba. Kaga har yanzu kenan kana tamahani wani zai baka, ba kamar aiki ba kana tamahani. Da a ce to kai ka kai wani matsayi da ba ruwanka da kowa, ba ka tamahanin komai a wajen kowa, to wallahi da Allah ya baka duk abin da kake so. Haka Al-Fudail ibn Iyad yake ta, law ya'ista min al-khalqi hatta la turida minhum shay'an la taka maulaka ma turidu. Haka Ibrahim ibn Adham aka hakaito yana cewa ma sa'ala as-sa'iluna hiya alhaf min an yaqula al-abdu ma sha Allah. Abinda yayi sa Allah ya biya ma buƙata da gaugawa, ba wai ka ce Allah ka bani kaza, Allah ka bani kaza. Fadar ka ma sha Allah ya yi tunzurawa, ya yi kawo maka taimakon Allah da gaugawa. Ma'ana abin da Allah ya ma sha Allah tana buɗe ma hanyoyi da baka tambaya. A ƙarƙashin wannan akwai kissa ta Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa ne yake ta roƙon Allah subhanahu wata'ala wata buƙatar shi. Yana Allah ka bani, Allah ka bani, sai abin bai zo mai ba. Yana Musa ya barwa Allah ya ce masha Allah, haka Allah ya so kawai. Ya ce masha Allah. Annabi Musa yana gaya kawai sai buƙatar ta biya. Yayi ta addu'a, yayi ta addu'a shiru. Yace to na bari, masha Allah. Shikenan haka ma yayi masha Allah. Kenan ya daina. Wannan buƙatar kawai ya ƙyale ta ba alkhairi, ya ce masha Allah. Kawai sai Allah subhanahu wataala ya biya mai bukatarsa. Shine Annabi Musa yake cewa Allah subhanahu wataala, na yi tayi, na yi tayi, baka biya mun buƙata ta ba. Sai Allah subhanahu wataala ya ce amma ya aiko mai mala'ika ya ce amma alimta, baka sani ba, anna qawlaka ma sha Allah anjah ma talabta bihi alhawaij, ma tulibat bihi alhawaij. Fadanka ma sha Allah shine mafi samun sauƙi da buƙatar ka, mutum ya samu biyan buƙata babu kamar faɗanka ta masha Allah. Faɗar masha Allah da zuciyarka da bakinka to ya yi ma buƙata biyan buƙatar ka akan kowane abu da za ka yi. Haka yan uwa, wanda yake nuna mana cewa ashe lokacin da bawa ya yi al'inkisar, karya zuciya, ya yi itirafi da cewa Allah shi kaɗai ne mai biyan buƙata, ba wani mai biyan buƙata sai Allah subhanahu wataala, to haƙiƙa a lokacin kuma biyan buƙata yake zuwa daga wajen Allah subhanahu wataala. Amma duk lokacin da bawa yana roƙon Allah amma tamahali yake wani ya bashi, to yana ruwa. Allah so yake mu kariya, mu bari komai mu ga hannun Allah subhanahu wataala, mu bar komai mu ga hannun Allah subhanahu wataala. Komai da muke so yana wajen Allah subhanahu wataala, kuma Allah zai ba mu. Kuma abubuwan suna da yawa, hadisin ne yana da girma. Kun ga kusan karatu uku muka ba wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu wannan dukkanin shi me yake nuna mana? Kamar yana nuna mana girman Allah subhanahu wataala, yana nuna mana haƙƙin Allah a ba Allah shi kaɗai, kada a haɗa Allah da kowa. Idza sa'alta fas'alillah, wa idza ista'anta fasta'in billah, wa'lam anna al-umma law ijtama'at ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allah, wa in ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak. Sannan kuma ihfazillah tajidhu amamaka, ta'arraf ila Allah fi ar-raha ya'rifuka fi ash-shidda, wa'lam anna ma akhta'aka lam yakun yusibaka wa ma asabaka lam yakun Wa an wa'lam anna an-nasra ma'a as-sabr wa anna al-faraja ma'a al-karb wa anna ma'a al-usri. Wa musamman a wannan hali da muke ciki ƙasar yau, muna tsammani ga matsala za a yi kaza, za a yi, ba abin da za a yi. Nasara Allah tana tare insha Allah. Ba abin da zai faru. Masu bakar aniya su za su mutu, masu farar aniya su dawo su ta rayuwar su lafiya kamar yadda ake da ko fiye da yadda ake da. Muna da imani cikin wannan matsalar munafikai ne za su mutu, kuma mutuwa za su yi. Dan munafikai mutuwa za su bar mu. Allah ne ya tashi muna gab da katar. Allah ne zai kawo nasara. Munafikai mutuwa za su yi, mu dawo mu ci gaba da rayuwar mu fiye da yadda muke yi da imanin mu ga Allah subhanahu wataala.
Insha Allah.
Haka yan uwa, mu ci gaba da addu'a. Amma bancin addu'a ana buƙatar kuma a yi abin da ya dace. Kowa daga cikin masu wannan misuwan shi wanda ya dace sai abu tun daga iyaye malumai. Abin takaici da ya ɓata min rai, na ji haushi kamar in mutu. Wai an je an gana da malamai, an ce ran Juma'a su taru su yi ta addu'a. Malami kai abin da zai iya kenan kaɗai, sai dai wa'ansu 'yan tasha kaɗai za su iya zuwa su yi sulhu tsakanin masu faɗa a tsakanin su. Malamai ba za su iya wannan ba. Ai ka san ana ruwa.
Gaskiya.
Al'umma ce sam babu alkhairi a ciki. In ya zama cewa masu daraja su ne kaskantattu, kaskantattu su ne masu daraja. Wanda ya kamata a ce su ne za su tsaya su zamna su ma mutane faɗa. Je kai ba kai daidai ba, kai ka yi daidai nan, kai ka gyara nan. Kawai za kiran ka za a yi lokacin da a baka umarni ka je kai abu kaza. Ku je ku sauke Qur'ani su dubu kaza. Albani ya ce wallahi addu'a ba ta magani wannan matsala. Ai ka'ida ne, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin haka ne hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Da haka muke kira zuwa ga mahukunta da manya da kowa su sani cewa irin wannan tahmish da ake yi ga su jagorori na gaskiya, wannan su ne malamai, wani ba inda zai kai mutane zuwa ga asara. Su kuma suka raida da wannan matsayin. Wala Allah dan kujera ce ta siyasa ko makamantan haka, ba sa iya ganin gaskiya. In ka ji wani yayi nasiha ko yayi kaza, to wala ba malami ne ba, dan Nijar. Su kawai za su ji ne a je a sauke Qur'ani, a yi yanke yanke shi kenan. Ba sa zuwa su gaya gaskiya. Allah rufa mana asiri. Muna magana ne akan manya-manya waɗanda suna da dama su shiga ko ina su fito. In yau suka tashi, za duk abin da ake buƙata nan da ake jira wasu ƙasashe su zo su muna, malaman mu sun isa su yi.
Na'am.
Fiye da haka sun isa su yi, amma to ba za a yi ba. Allah ka mana sauƙi, sai dai a tsaya ana ta abubuwan da ba su ba, wannan ba sa kawo wa kowa alkhairi. Amma mu abin da muke da imani da tabbaci da shi, masu mugun nihi su za su mutu. Wannan kat ne. In kana da mugun nihi to ka gyara tun da wuri, kafin lokacin ya zo ka ce an gaya maka. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana sauƙi.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammad.